Duk lokacin da mutum ya ce wa mace in kin fita a bakin aurenki, kuma sai ta fita. Dan shedan zai ta zuga ta, ye yanzu wato zaman ma ke auren ma wato ye to zaman naki, sai kawai ta ji wani irin jijjiga da wani irin fasata, kawai sai ta fita. Shi kuma sai ya ce, to akara makalla, wallahi dama ni na yi ne da niyyar dan ba da tsoro, da na ɗauka za a ji tsoron, shine kun bata ji tsoron ba kuma ta fita. Ta karya ka. Kakka ba da doka. Idan kana son a yi maka biyayya, ka faɗi abin da za a iya biyayya a kai. An ce man ahabba an yuta fali amru ma yustata. In kana son a yi maka biyayya, to ka faɗi abin da zai aikatu. Ko in muka faɗi abin da ba zai aikatu to ba za a iya maka biyayya ba. So duk sanda zaka ba mace ƙara, ka ce ke in zaki fita ki dinga sanar da ni, in zaki fita ki dinga gaya min, in zaki fita ki min test domin in baki kuɗin fitan ma. Ai fitar tana buƙatar kuɗi ko hajiya ta ce eh, to in zaki fita ki sanar da ni, in ba haka ba kin gan kika fita baki fita da kokobo ba. To da ta sanar da kai, ka ce to bari sai gobe sai na dawo, sai ta biyayya. Ko ka ce ke kin ga dama wallahi kwana biyu daurewa nake siyo nama, idan kika fita ba da izini ba sai an yi sati ba ci nama a gidan nan ba. Wallahi ba ta fita, sai ta ki fita nama da mace. Amma ka kashe aurenka ne.